Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 6 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Maimu ta rasa yadda za ta yi ta shawo kan Kulsum tunda suke da ita bata taɓa yin fushi da ita irin wannan ba. Ita abun har mamaki yake bata, domin duk yanda za ta ja ta su je wurin shiriri ta su, duk dukan da za a yi mata ba zai hana gobe ta sake neman ta ba. Amma wannan karan abin ya canja. Ta yi duk yanda za ta yi ta ki kula ta. Yanzu kuma da ake batun auren wata ƙawarsu Azima, nan take ta yi tunanin yanda za ta yi ta ga sun shirya da ita domin su je bikin. Tana zaune tana tsaka da tunani sai ga wani saurayin Kulsum ya kira ta. Ba ɓata lokaci ta ɗaga ta ce, "Manya kenan Maina." Dariya ya ce, "Ku ne manya. In kuna wuri wane mu?" "Haka dai ka ce, haka ɗin ne ma. To ya kike, ina Kulsum? Kin dai hana ta ta so ni ko?" Dariya Maimu ta ce, "Don Allah ka daina faɗa haka. Kulsum ɗin ce dai zaka ce na hana ta so ka? Ita ce dai 'yar rainin wayo. Gani take tafi ƙarfin ajinka shi yasa, kuma ita ba 'yar kowa ba." "Na ji Maimu, me yasa bana samun ta a waya, sannan na daina ganin ta a online? Tamkar an yi ruwa an ɗauke, yanzu na daina jin ta." Taɓe baki ta ce, "Oho, wa ya sani? Maybe an sayar da waya an sai garin masara. An ba wa tsofaffi sun samu abin da za su kore baƙar yunwar da suke tare da ita." Dariya ya ce, "To shikenan, ni dai don Allah ki binciko min ita. Ya kamata mu haɗu, idan waya ce zan saya mata wata." "A'a Maina, za dai ka saya mana, ba ita kaɗai ba." "To shikenan na ji. Dama ai ke ba kya taɓa yi wa mutum abu don Allah. Sai kin nemo min ita ɗin sai mu haɗu ko?" "Ok, to shikenan." Duke nake ina ɗaure wurin da na gama ɗirkar wanke-wanke. Amo na ji tamkar na Azima Shaibu tana kwaɗa sallama. Miƙewa ne da tsintsiya a hannuna na kalli ƙofar da ke yi wa mutum iso zuwa cikin gidan namu. Ai ko muka yi ido huɗu da ita, cikin tsantsan mamaki nake kallon ta. Na ce, "Azima, ke ce?" Murmushi ta sakar min ta ce, "Tabbas ni ce, mu je ciki." Tsintsiyar na jingine a gefe na nufi ɗakin mu, tana biye da ni. Har na shiga ban daina mamakin ganin ta ba, domin na fi shekara 2 rabona da ita. Tun wani faɗa da muka yi wurin bikin birthday party ɗinta, saboda kawai wani abokinta ya ce yana so na. Ƙarara ya nuna son lalata da ni. Na wanka masa mari gaban mutane, shine ita ma ta mare ni a kansa. Dalilin haka ne ya sa muka yi baran-baran. Tsaye na ina kallon ta tamkar yadda ita ma take kallo na. Fuska ta baya ba fallasa na ce, "Azima Sha'ibu, ina fatan dai lafiya." Girgiza kai ta ce, "Ai dai ina zaton kya bani mazauni ko kafin ki hau yi min tambaya." Zauna ne gefen katifar Khadija tare da nuna mata gefen katifata. Muna kallon juna na ce mata, "Zauna. Ke tauraruwa ce mai wutsiya wadda ganin ta ba alheri ba ne, amma ga wurin zama nan ki zauna." Murmushin yaƙe ta wanda kana gani ka san magana ta ba ta mata daɗi ba. Zauna ta ta kalle ta ce, "Kin san me yasa nake ƙara son ki? Saboda ba kya shakkar faɗin duk maganar da ta zo miki a rai. Bakin gaskiya ki kike burzo man zancen ki." Cikin kulewa na ce, "Azima, me ya kawo ki gidanmu? Ke da kika ce kin fi ƙarfi na, ke diyar masu arziki ce, kin yi gadon arziki gaba da baya. Ni kuma diyar matsiyata ce, na yi gadon talauci gaba da baya. Me kike yi gidan da babu arziki, babu style, babu siminti? Me kika zo yi cikin sa?" Murya ƙasa-ƙasa cike da nadama ta ce, "Please Kulsum, ki yi haƙuri. Ina mai matuƙar baki haƙuri akan komai da ya faru. Sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya, wallahi duk abin da na gaya miki ba har zuciyata ba ne, kawai ɓacin rai ne." "Ɓacin rai akan wani ƙaton banza wanda babu haɗin iya ko na baba a tsakaninku kika mare ni kuma akan gaskiyata, sannan ki ce wai ɓacin rai ne? Kulsum, please ki daina ɗaga murya, ki yi haƙuri tunda har kika ga na zo gidanku. Ai ko me kike ji ya ci a ce kin sauke shi. Katin gayyata ne na kawo miki." Taɓe baki ne ba tare da na bari ta ƙara sauke magana ta ba na ce, Allah ya shiryar da ni, na daina zuwa birthday party ɗin kowace ƙatuwa.
Kulsum, ba birthday party ba ne ba fa, na aure na ne. Matsowa ta riƙe hannuna cikin magiya ta ce, Kulsum, please ki bar komai. Dan Allah ki bar komai ya wuce, ina roƙon ki. Ni ma na daina komai, na shiri wallahi. Saura sati 3 bikina. Shine na zo na kawo miki party. Na je gidan su Maimuna na ce ta zo ta raka ni, ta faɗa min kina gaba da ita. Ta ce mini kina gaba da ita. Ba gaba nake da Maimuna ba, alaƙar mu na yanke, wadda na ga ci gaba da yin alaƙa da ita ba zai haifar min ɗa mai ido ba, domin so take ta kai ni ta baro. Kulsum, ga yadda ta faɗa mun kun samu rashin ga yadda ta faɗa mun, ta ce kun samu rashin fahimta ne kawai. Wani irin ɓacin rai ne ya turnuƙo min, raina ɓace na ce, wadda ta tura ni in je ga zina, abin da har na koma ga Allah ba zan manta shi ba, sannan ta tura ni in yi ƙaryar cikin shege in tayarwa da iyayena da kuma iyayen Kaldum, zaki ce wai rashin fahimta ne? Haka take haɗa ni da samari na banza wanda ni na san Allah ne kawai yake kare ni, ba iyawata ba. Memu ba Allah a ranta, har ƴan les ta sha kai ni wajen su domin kawai mu samu kuɗi mu fantama. Gaskiya ta aikata babban kuskure, amma ina mai baki haƙuri. Ta yi nadama sosai, tabbas bata kyauta miki ba. Ta yi alƙawari a wannan karan duk wani abu ba zai sake faruwa ba. Idan ya faru, duk hukuncin da kika ga dama ki ɗauka. Please ki bata dama ta ƙarshe don Allah. Memu ta riga da ta shaƙu da ke, wanda a dalilin haka har zazzaɓi ta kwana yi. Please ki yi haƙuri ki zo mu yi hidimar bikin nan tare, kin san ba ni da wasu ƙawayen da suka fi ku ko? Shiru na ina sauraron ta, daga ƙarshe na sauke numfashi na ce shikenan. Allah ya kai mu, idan na tambayi inna gobe zan shigo. Rungume ni ta cike da murna ta ce na gode sosai ƙawata, Allah ya kai mu ɗin. Na ce amin. Daga haka ta tayi ta wuce. Wai ana jiranta a waje. Tare suka shigo falon Hajiyar tasu shi da Sada dalilin kiran da ta yi musu. Ko da suka shiga, Ayusha ce kawai da Hajiyar a falon, a ƙasa Kaldum ya masauki yayin da Sade ya zauna gefensa. Gaishe ta yi cikin ladabi ta amsa, ita ma Ayusha saukowa ta daga kan kujerar ta ce yaya mu barka da warhaka. Ya ofis? Murmushi ya ce lafiya lau alhamdulillah, ya shirye-shirye. Dariya ta tare da miƙewa ta ce yayan mu dai. Sai kuma ta kalli Sa'adu ta ce ya Sa'adu ina yini? Lafiya lau amarya Ayusha. Ya Sa'adu har da kai ko? Ya yi kyau. Bari in je in ga Mira me take yi. Har yanzu a kicin take, yunwa nake ji. Kallon ta Hajiyar ta ce yauwa je ki duba ta dan Allah. Tun ɗazu kamar an aiki bawa garin su. Yanzu haka tana can tana latsa-latsa a waya. Sai kuma ta mayar da kallon ta gun Sa'adu ta ce Sa'adu, ka gama fentin gidan naka ne? Sosa kai yana murmushi cike da tsantsar suna hakika ya kalli Kaldun. Ya ce yayanmu shi ya fentin komai kuma ya gama, duk da ina da halin da zan yi amma bai bari na yi ba. Hajiya kallon Kaldun ɗin ta ce ba na ce ka bar shi ya fentin ba, tunda ai ka yi mishi mai wuyar. Cikin ladabi ya ce Hajiya lokacin da zai yi larura zai zo, lokacin da zai yi larura zai zo ba komai, saboda kuma laifin da zai yi na ɗauke masa yin fentin, ba wanda zai saya mishi ko allura, komai ya saya da kansa. In dai akwai hali babu abin da zan yi musu. Yanzu haka ma abokina na jira na za mu je Kano, abin da babu sai mu cika. Sallama Baba Ma'azu ce ta katse shi wanda ya shigo ya zauna. Miƙewa Sa'adi ya fita ya ba su wuri bayan sun gaisa, dama ana jiran shi a waje. Kallon Kaldum Hajiya ce ta ce Alhaji Ma'azu gashi nan ka ƙara ji daga bakinsa. Ta ya mutum irin sa shi ba ƙaramin yaro ba ya ce ba shi da zaɓi ya zaɓo mishi mata. Gyaɗa kai Baba Ma'azu ya cikin mamaki ya ce gaskiya Hajiya abin da mamaki. Auren nan ƙannenka sun yi. Tun ana binka da lallama har aka zo ana nuna maka ɓacin rai. Ƙarshe dai har muka zura maka ido dan mun cire rai shine kuma yanzu aka zo da wani zance na a nemo maka mata. In dai auren ne ba za ka yi ba kawai ka ce ba za ka yi ba. Amma mutum irin ka ka shiga gari gari, ka shiga gari gari, ka shiga ƙasa ƙasa. Ka san mutane kala kala shine zaka ce wa zaɓo maka mata? Ɗan ƙara sunan da kansa ya ce baba ka yi haƙuri ba ina nufin komai ba ne sai alkhairi. Hakan dai shine na ce ku zaɓo min duk wanda kuka yarda da tarbiyyar ta kawai shikenan.
Ƙura shi da ido Baba Mu'azu ya kamar yadda Hajiya take kallon shi ita ma. Bayan wasu daƙiƙu Baba Mu'azu ya sauke ajiyar zuciya. Ya kalli Hajiya ce, to Hajiya, tunda kin ji ra'ayinsa, ni ina ganin a yi mai haka ɗin kawai. Wataƙila shi kenan ita ce silar samun iyalan nasa. Saboda haka cikin yaran da kika sani, tun daga na maƙota har na abokan arziki, sai ki nemo masa, Allah ya sa a dace. Girgiza kai Hajiya ce ta ce, Alhaji Mu'azu, wallahi ni dai babu wata yau wadda zan ce maka gata. Sannan kuma ta hanyar abokantaka bana son irin wannan alaƙa. Domin sai ka ga an zo an yi aure matsaloli sun taso, mutum ba shi da wata mafita. Saboda haka na bar maka wannan aikin Alhaji Mu'azu. Kai dai ƙanin mahaifinsu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Har yau muna zaune zaman amana. Tun ubansu na da rai har yau kuma da ba shi da shi. Saboda haka na baka dama tunda har haka ya zaɓa. Ka nemo ko can zurmi cikin 'ya'yan dangi. Allah ya sa a dace, idan an samu ina sauraron ka. Sake kallon Khaldun ɗin ya ce, Khaldun, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce ko? Still ka amince da hakan a je can a nemo maka mata? Ba tare da wani tunani ba ya ce, na amince baba, Allah ya datar da mu. Hajiya, bari in je ana jira na idan kin bani dama. Tashi ka je, na baka, Allah ya yi maka albarka ya sa a dace da mata ta gari. Amin Hajiya, na gode baba, a tashi lafiya. Har ya fice mahaifiyar tashi bata daina kallon sa ba. Har yau ta kasa fahimtar ina ya dosa. Ta ya mutum kamar sa zai ce wai a nemo masa mata? Har cikin ranta tana jin akwai abin da yake shiryawa. Tunda an matsa da ya fito da mata, bari ya ɓullo da wannan hanyar. To wannan karan ba za ta ƙyale shi ba. Nemo matar za a yi a aura masa sai ta ga gudun ruwansa. Yana fita ya nufi kicin, can ya tarar da su har da Sa'adu suna hira sai dariya suke. Mira na ganin shi ta je ta rungume shi tana faɗin, yayan mu na yi missing ɗinka. Mun dawo kai kuma ka yi tafiya. Murmushi ya ce, ni ma haka ‘yar ƙanwata, da fatan kina lafiya. Lafiya lau. Anty Ayusha ce muke zancen bikinta ita da ya Sa'adu. Cikin mamaki ya ce, to ke kuma fa, ke banda ke kenan? Ayusha ta ce, ya yarinyar nan fa zancen ka ta kunnen dama yake shiga yana fita ta hagu. Wallahi ni ban ga ta ɗauki zancen ka serious ba. Kallon Mira yayi na ɗan lokaci ya riƙe hannunta cikin tattausan murya ce, Mira, ko kina son ki auri abokina Jordan ne? Zaro ido waje ce tamkar za su faɗo tana girgiza kai ta ce, na shiga uku yayan mu. Ya Jordan ɗin ne zan so mai mata da 'ya'ya uku? ‘Yarsa ta farko fa JS2 take. Sanda muka je ɗin nan na ji suna hira da Anty Ayusha. Gaskiya ni dai yayan mu a'a ban yi kwante ba har haka gaskiya. Sa'ad ya ce, to ni akwai abokina da yake son ki, kawai dai ban bashi dama ba ne. Tuna har idonta ya ciko da hawaye, murya a kare ta ce, ya Sa'adu, ni dai ban yi kwante ba haka ba. Akwai Nasir da muka kai ƙarshe. Baya nan yana Legas ya je yin wani kwas. Da zarar ya dawo zai turo. Khaldun ne ya share mata hawayen ya ce, shikenan, babu wanda zai takura ki, Allah ya dawo da shi lafiya. Ba zan iya samun lambar sa? Murmushi ce ta ce, kawo na saka maka. Daga haka ya wuce shi da Sa'ad ɗin, su kuma suka ci gaba da aikinsu suna hira. Azima tana fitowa ta wuce inda ta baro Memu. Tana zuwa ta kalli Memu ta ce, Maimuna na shawo kanta da ƙyar. Kai gaskiya Kulsum akwai baƙar zuciya. Ga yanda ta faɗa min gaskiya baki kyauta ba Memu. Ɓata rai Memu ce ta ce, sai me? Ke Kaldun zurmufa. Kin san kamar yunwar cikinki. Azima wallahi cikin shagube na tura ta wurinsa. Na ɗauka zai mata mugun wulakanci sai gashi tamka a mafarki. Ya bata fuska har dai mata dariya. Ai tuna hankali na ya tashi. Na shiga neman yanda zan yi in ga sun raba gari. Sai ko idea ta faɗo mun na tura ta kuma ta bi. Sai gashi cikin ruwan sanyi sun rabu ko kwana ɗaya ba a yi ba. Rabuwa kuma ta har abada. Don wallahi ita da shi sai dai a lahira. Still daga baya ta dawo bata daina son shi ba, shi yasa na ce ta yi ƙaryar ciki mu je gaban mahaifiyarsa. Na san ba ita ba har uwarta da ubanta sai an ɗaure su. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba.